Jam'iyyar APC ta ce ba za ta taɓa ba waɗanda suka sauya sheƙa tikitin takara kai tsaye ba. Wasu 'yan kwangila sun zargi gwamnati da gazawa wajen ba su basukansu. Faransa da Birtaniya na duba yiwuwar hana yara da shekarunsu suka gaza zuwa 20 amfani da kafafen sada zumunta. Ga cikakkun labaran tare da ni Yohanasu MD Ibrahim. Jam'iyyar APC ta bayyana cewa ba za ta taɓa baiwa gwamnonin da suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar tikitin takara kai tsaye ba a zaɓe mai zuwa, ciki har da gwamnan Akwa Ibom Umo Eno, gwamnan Taraba Agbu Kefas, gwamnan Rivers Siminalayi Fubara da kuma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, wanda ake sa ran zai shiga APC a nan gaba. Wani mamba na kwamitin gudanarwar jam'iyyar na ƙasa, wanda ya nemi a sakaye sunansa, ya shaida cewa sauya sheƙa daga wata jam'iyya zuwa APC baya nufin samun tikiti kai tsaye. Kazalika, daraktan yaɗa labarai na APC Bala Ibrahim ya tabbatarwa jaridar Punch cewa jam'iyyar tana gudanar da tsarinta a dimokuraɗiyyance, kuma kowa zai bi tsarin yadda ake yin takara. Shugaban Majalisar Dokokin Jihar Borno, Abdulkarim Lawan, ya nuna rashin jin daɗi kan rashin sanya hoton Mataimakin Shugaban Najeriya Kashim Shettima a hotunan da aka yi amfani da su wajen wani taron jam'iyyar APC da ake gudanarwa a Maiduguri, babban birnin jihar. Abdulkarim Lawan ya bayyana hakan ne a yayin taron, inda ya ce abin bai dace ba a ƙi saka hotunan mataimakin shugaban ƙasa, musamman ganin cewa taron na gudana ne a mahaifarsa kuma shi ne wakilin Arewa maso gabas a matsayin mataimakin shugaban ƙasa. Ya ƙara da cewa irin wannan rashin sanya hotunan Shettima ne ya jawo rikici a taron APC na Gombe a bara, yana mai gargaɗin cewa ya kamata a kaucewa maimaita kuskuren. 'Yan kwangilar cikin gida a ƙarƙashin ƙungiyar All Indigenous Contractors Association of Nigeria sun sake komawa zanga-zanga kan basukan da suke bin gwamnatin tarayya, waɗanda adadin kuɗin ya haura tiriliyan 4. 'Yan kwangilar da ke zanga-zangar sun toshe babbar ƙofar shiga ma'aikatar kuɗi a ranar Litinin, suna zargin gwamnatin tarayya da cin amanar su ta hannun ministan kuɗi Wale Edun. 'Yan kwangilar sun gudanar da zanga-zangar ne sakamakon gazawar gwamnati wajen biyan su kuɗaɗen ayyukan da suka yi. Babban limamin Ilorin Sheikh Muhammad Bashir Saliu ya rasu a Litinin ɗin nan, yana da shekaru 75, bayan fama da gajeriyar jinya a Abuja. An tabbatar da rasuwarsa ne ta bakin mai magana da yawun Mai Martaba Sarkin Ilorin Alhaji Abdulaziz Arowona a cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce nan gaba kaɗan za a sanar da lokacin jana'izarsa. Marigayi Sheikh Muhammad Bashir Saliu, haifaffen Ilorin jihar Kwara, ya shafe rayuwarsa wajen koyar da hidimar addinin Musulunci. Ya zama babban limamin Ilorin a Oktobar 1983, yana da shekaru 33, kuma ya yi sama da shekaru 40 yana riƙe da muƙamin. Ƙasashen Faransa da Birtaniya na duba yiwuwar bin sahun Australia wajen hana yara matasa da suka gaza shekaru 20 da haihuwa amfani da kafafen sada zumunta, sakamakon damuwa kan taɓarɓarewar lafiyar ƙwaƙwalwa a tsakanin matasa. Rahoton ya nuna cewa Australia ita ce ƙasa ta farko da ta haramtawa 'yan ƙasa da shekaru 16 amfani da kafafen sada zumunta kamar Instagram, Facebook, TikTok da YouTube, matakin da ya janyo muhawara a duniya. A Faransa kuwa ana muhawara kan ƙudurorin da ke neman hana 'yan ƙasa da shekaru 15 amfani da kafafen sada zumunta, ciki har da wanda Shugaba Emmanuel Macron ke goyon baya. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanunsu. Jam'iyyar APC ta ce ba za ta taɓa ba waɗanda suka sauya sheƙa tikitin takara ba kai tsaye. Wasu 'yan kwangila sun zargi gwamnati da gazawa wajen ba su basukansu. Faransa da Birtaniya na duba yiwuwar hana yaran da shekarunsu suka gaza 20 amfani da kafafen sada zumunta. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Yohanasu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.